Ƴan uwa, wannan wato ga sirrin da baka sani ba aka yi maka a abinci ko a abin sha ka sha. To wannan yadda zaka yi ka warware shi ne insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wato sihirin da aka yi ma'akuli ko mashrubi. Yawwa, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala wannan sihiri Allah zai lalata shi. Eh, zai lalata shi. Saboda haka sai a bi mu a ji yadda abunda za a karanta da yadda ake karya shi insha Allah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima adama allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna, la hawla wala quwwata illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan idan mutum yana zargin ko an mishi sihiri, sai aka ce ai na ci yayi ko sha yayi, wanda da ana yi ko ga Busiri nan yana gaya mana: thumma sammat lahul yahudiyyati shatu wa kam sama shiqwatal ashqiya'u. Eh, akwai an sami wata bayahudiya da ta tambayi menene abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi so, aka ce naman akuya kuma na karfata, ɓangaren karfata. Saboda haka wannan mata ta je ta shirya sammu, ta yi miyar akuya, kuma ta zuba sammun ya fi yawa a ɓangaren karfata ɗin nan dan tayi mugun abu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ta kawo, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, an ce ya kai baki alaihi salatu wassalam. Ita wannan karfata tayi masa magana. Manzo Allah ya ce da uha fa innaha masmuma au kama qala, ku batta an yi sammu a ciki. To amma ina akwai Sayyidina Bishiru, Allah ya ƙara masa yadda, ya riga da ya ci. Saboda haka take sammun ya tsarga masa ya rasu. Take ya tsarga masa ya rasu. Saboda haka ita kuma wannan mata, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya yafe mata, su kuma ya danƙa ta hannun dangin Bishiru ya ce su yi ƙisasi. To akwai sammu, wannan sammu kenan. To akwai kuma sihiri wanda za a yi dan ka ci ko ka haukace ko ka kamu da rashin lafiya ko kuma ka faɗa cikin wata damuwa dai, ko ka ilimi ya disashe, ko wata basira da kake da ita, duka sai a sa ma abinci ko abin sha. Da sha'anin ka ci ma ayi maka firaƙu tsakaninka da wani masoyinka, matanka biyu, ɗaya tayi maka wannan ka rabu da ɗayar, ka zama ita kawai kake mu'amala da ita, wanda shi wannan aka fi da makamantan haka. To duk wannan ana karyawa insha Allah. Abinda ake samu shine ana samun alhadid, wato ƙarfe, baƙin ƙarfe mai kyau a wanke shi. Ƙarfe baƙi mai kyau a wanke shi, wanda tsawon sa kamar zai iya kaiwa wato ɗani ɗaya haka, awon haka, shibir kenan. To aka samu, sai a samu garwashi a kunna, sai a kafa shi a tsakiya. In aka kafa shi, a samu ruwa mai kyau a gefe a ajiye. To sai an bari wannan baƙin ƙarfen yayi ja, sai a sa tsumma sai a tsoma shi a cikin wannan ruwan, sai a tofa: kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah. Sai ka tofa, sai ka ce kamar yadda wannan ruwa ya kashe wannan garwashi, ya kashe wannan wuta, ya Allah, duk wani mugun abu da yake jikina na sihiri, ya Allah, ka kashe shi haka. Shikenan wannan ruwan sai ka karɓa sai ka sha insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka ake. To ana maimaitawa sau uku ko sau bakwai. Allah ya datar da mu. Assalam.